بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman, Saƙon Gadir, shiri wanda yake zo muku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa, a inda za mu ci gaba da kasancewa tare da ainihin Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad, malamin da jiya muka kasance tare da shi kuma ya fara mana bahasi dangane da abin da ya shafi saƙo na wannan wato idi mai girma, idi mai albarka, wato Gadir, wanda alhamdulillah da fatan masu kallon namu masu girma za su ci gaba da kasancewa da mu har ƙarshen zama ɗin. Kasantuwar malam yanzu haka muna tare da shi a cikin wannan studio. Akar makalla, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan malam ya iso lafiya.
To, barkanmu dai, alhamdulillah.
To alhamdulillah, kusan dai jiya za mu iya cewa ainihin kun kawo mana bayani ko wani bahasi dangane da mahanga biyu ta al'ummar musulmi. Cewa akwai mahangar da ta tafi akan cewa manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wa fati ya bar wannan gida na duniya ba tare da ya naɗa halifa a bayansa ba. Sannan kuma wasu suka ce ko da yake akwai dalili, amma ba su da dalili sarihi, sai dai suna da wasu dalilai waɗanda suke ana iya fahimta kamar ishara ce dangane da wannan. A ɗaya ɓangare ɗin kuma mahanga ta biyu ita ce cewa mahangar da take cewa su suna da dalili sarihi, ba ma dalili ba, suna da dalilai masu yawa waɗanda suke bayyana cewa lallai manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin ya bar wannan duniya sai da ya naɗa halifa a bayansa. To a kowane ɓangare kuma kun kawo mana littattafai, da fatan insha Allah a wannan zama, akramakallah, za a ƙara faɗaɗa mana mas'ala ɗin domin mu ƙara fahimtar ainihin kowane ɓangare da kuma dalilan da suka dogara da shi.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب والأئمة المعصومين عليهم الصلاة والسلام. Da farko, Malam Jamilu, muna godiya ga Allah da ya sanya mu cikin masu riƙo da wannan wilaya ta Imam Ali alaihi salam. Kamar yadda kuka yi muƙaddima kuka gabatar cewa mun yi bayani a shimfiɗa ta wannan shiri, muƙaddima ta farko, cewa za mu yi bayani ne akan cewa wannan abin da muke fahimtar mu kenan a cikin addini. Abu na biyu kuma, ba za mu hana ka kai taka fahimta ba, mu ma kada ka hana mu. Abu na uku kuma, mu ba muna son mu ɗauki ƙadiyyar ta zama faɗa tsakanin musulunci da kafirci ba. A'a, muna so mu ce wannan ce fahimtar mu a cikin addini, kuma ba muna kafirta ko bid'antar da wanda bai fahimci abin da muka fahimta ba. Wannan kuma maganar da nake ba wai magana ta bace kawai, a'a, manya-manyan malamanmu na mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam sun yi ta'akidi akan wannan abin da na faɗa, cewa fa ita wannan mas'ala ɗin ba mas'ala ce da za mu ɗauko ta mu ɗauka cewa tsakanin musulunci da kafirci ba ne, mu ce duk wanda baya cikin mu kafiri ne ko ɗan bid'a ne ko kaza. A'a, ba haka muke so mu ce ba. Mu abin da muke so mu ce shine fahimtar mu kenan, kamar yadda wasu suna da fahimtar cewa Allah da manzansa ba su sanya wanda zai khalifci manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, kuma suka ce ba su da dalili ƙarara sai wata ishara. Wasu ma kwata-kwata la ishara la nassan, ba su da wani dalili ƙarara kuma ba ma ishara. Kawai suka ce a'a, zaɓe ne kawai aka yi, kuma wanda aka zaɓa shi kenan ko?
Haka.
Sai muka ce to shikenan, tunda wanda yake ganin ba shi da dalili akan cewa Khalifa Abubakar, Khalifa Umar, Khalifa Uthman, ba shi da aya, ba shi da riwaya ƙarara da ta ce waɗannan su ne khalifofi.
Bayan manzan Allah ko? Suka ce babu. Suna da haƙƙin su fito su yi haka, su faɗi haka, kuma su yi addini da haka. To wanda kuma ya ce yana da dalili, yana da ayoyi, yana da riwayoyin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya fassara waɗannan ayoyi ƙarara, wanda kuma a wancan lokacin idan za a ce khalifa, ko in za a ce shugaba, ko in za a ce imami, waɗannan lafuzan ake amfani da su. Suka ce saboda haka annabi a tasu fahimtar ya yi bayanin wane ne khalifa a bayansa, shine Imam Ali alaihi salam. Muka ce tashin farko mu tafi gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, mu tambayi iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa menene fahimtar ku dangane da haka. Mun ji inda muka karanto wato riwaya wacce aka kawo ta daga cikin Usul Kafi, wanda kuma a wannan littafi ɗin mun ga yadda aka yi bayani cewa lallai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yadda imaman nan suka fassara sanadi mafi inganci a duniya. Wato babu wani sanadi da za ka ɗauko ka ce an wane, an wane, an wane da ya kai wannan sanadin da muka faɗa inganci. A ce daga Muhammadu al-Baqir, a ce Muhammadu al-Baqir daga babansa Aliyu Zainul Abidin al-Imam Sajjad, a ce al-Imam Sajjad daga babansa al-Imam Husaini shahidin Karbala, a ce al-Imam Husain daga babansa Imam Ali, a ce Imam Ali daga babansa, daga ɗan amminsa, ɗan uwansa Imam manzo Muhammadun Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma ma shi kansa Imam Hassan ɗin, Imam Hussein alaihi salam ɗin zai kuma iya ji kai tsaye ma daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, saboda sahabi ne, ya rayu da manzan Allah. Kuma zai iya ji ta mahaifiyarsa Sayyidatu Nisa'il Alamina Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Ita ma sahabiya ce.
ita ma sahabiya ce.
Saboda haka wannan sanadin ba wani sanadi mai ƙarfi a duniya da ya kai shi inganci. Muka nuna wannan littafin
Wato sai dai in ta'assubanci ya shigo mutum ya ce zai faɗa da wannan sanadin.
Yawwa, idan mutum ya ce zai faɗa da sanadin, kuma wannan ya ce a shi yana da matsala da Imam Muhammadu al-Baqir, yana da matsala da Imam Ali Zainul Abidina, yana da matsala da Imam Husaini, yana da matsala da Imam Ali, yana da matsala da Sayyida Zahara, wannan kuma sai mu ce to ka je kai ta matsalarka. Haka ne ko?
Sosan gaske.
Amma mu muna faɗan abin da yake a addinance ne. In kuma kai kana da matsala, sai mutum ya je ya matsalarsa. A tana iya ka ce mana a to ai littafin ku ne na yan Shi'a, ai kuka je kuka karɓo. Muka ce a ai ita ba matsala, ai da ya zama littafin Shi'a, to waɗanda suka ce su sun bi iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bi ɗabi'atil hali su suke tare da su, bi ɗabi'atil hali su ne za su karɓi hadisai daga iyalan gidan manzan Allah.
Haka yake.
In ka ce babu a cikin Bukhari, babu a Muslim, babu a Sihahu Sitta, babu a sauran littattafan Ahlus Sunna, sai mu ce magana biyu ce. Na farko akwai, na biyu kuma da za mu kaddara babu ɗin, to wane ne ya ce maka idan babu abu a cikin waɗancan babu shi kenan?
Shi kenan ba addini ba ne ba.
Littattafan da aka rubuta su bayan shekara 100 misali da wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, littattafan da aka rubuta su bayan shekaru aru-aru da wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kana da dalilin da ya ce ma manzan Allah ya ce duk wani abu da wasu mutane za su zo sunansa wane da wane da wane za su yi wasu littattafai za a ce musu as-sihahu sitta, duk wanda ya rawaito wani abu daga gare ni in ba daga waɗannan yake ba to sunansa batilun bid'atun? Babu wannan. Sanda kai haka, sanda mutum ya yi haka, to sannan ya kirkiri sabuwar biɗa.
Da za a samu wani sahabi ma sai ya ce mishi to ai ni ban rayu da wannan littafin naka ba.
In aka koma wajen sahabbai kuma a ce ya ku sahabban manzan Allah, kun san wasu maganganu da wasu mutane suke rawaitowa sunansu ko Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasai ko Ibn Majah, ya ce ai basu, ai san da muke raye ai babu su.
Babu su.
Ko ba haka ba?
Ballantana a ce dole sai za ka yi addini sai ka addinance da littattafan.
Yawwa, ballantana a ce sai ta hanyar su za a karɓa ko a'a. Sahabbai sun warwatsu, wasu mabiya Imam Ali, wasu akasin haka. Mabiya Imam Ali nan sun karɓi hadisai silsila, sun Ko ba haka ba? Sun rayu da Imamu Hassan sun karɓa, sun rayu da Imamu Husaini sun karɓa, sun rayu da Imamu Ali Zainul Abidin sun karɓa, sun rayu da Imamu Muhammadu Al-Baqir sun karɓa.
Bakir sun karɓa.
Haka a rayuwar ta tafi. Wasu kuma ɓangare guda suka tafi gurin wasu suka karɓa. Sai muka ce ku karɓa inda kuke so, mu ma mu karɓa inda muke so.
Sosai. Inda muke so.
Ko lana kuwa hayi ya sauka, ballantana mu muna da dalili mu ce mu waɗannan su annabi ya ce mu riƙe.
Haka yake.
Saboda haka in muka tafi muka fake muka karɓa daga gare su, kaga ba wanda zai zo ya ce mana wannan. Don haka bi kulli rahabati sadr.
Kana makalla, ai ba cewa za ka yi ba wanda zai ce mana ba, sai ka ce mun yi koyi da sunna.
Mun yi mu ne Ahlus sunnati, mun yi riko da sunna.
Sosan gaske.
A cikin wannan bayanin da muke maka bayani, na yi nuni da wannan littafi. Watakila wani ya yi tambaya jiya ya ce littafi, watakila ko yana nufin wannan. Idan yana nufin wannan Usulul Kafi, littafi ne daga cikin, ana iya nuna mana wannan littafin, littafi ne daga cikin littattafan hadisi na makarantar Ahlul Bait. Kuma kamar yadda kuka sani, mu ba mu da as-sihahu al-arba'atu ko al-khamsatu ko as-sittatu ko as-sab'atu ko wa ma ila zalika, ba mu da su.
As-sittatu ko duk abin da ya kama da wannan.
A'a, muna dai da littattafai su akan kansu mu'tabarai ne ko na hadisai, amma waɗannan littattafan ana iya samun hadisai ingantattu a ciki, kuma ana samun hadisai raunana a ciki, ana iya samun hadisan ƙarya kuma. Don haka sawa'un Usul Kafi ne ko al-Istibsar ko Man La Yahduruhu al-Faqih ko Tahdhibul Ahkam, ko ba haka ba, ko wasunsu Waɗanda suka biyo bayan su.
Ko Man La Yahduruhu al-Faqih ko Tahdhibul ko waɗanda suka biyo bayan su.
Duk wani littafi in aka ɗauko ruwaya ana ɗaura ta a ma'auni na bincike, ta inganta bata inganta ba, a'a, madmunin ta, saƙon da take ɗauke da shi ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne.
Kuma yaya yanayin ta idan aka ardinta zuwa ga Alƙur'ani, yaya al'amarin shi?
Zuwa ga Alƙur'ani da duk Yawwa.
Ƙur'ani ya ta dace da koyarwa Alƙur'ani ko ta saba?
Yawwa.
Ka gani.
To alayi halin a nuna mana wannan littafi din, ban sani ba ko suna shirye masu nuna mana. Ka gani wannan littafin Usul Kafi wanda yake tambaya jiya idan a kansa yake, mun karanto riwayoyi a cikin, muna cikin riwaya ce ta ƙarshe. Wannan riwaya ɗin wacce ba sai na ƙara maimaita karanta mataninta ba, inda za mu ga cewa shi wannan hadisin shi ma dai an karɓo shi ne daga Imamu Muhammadu al-Baqir Abu Ja'far, shine baban Imamu Ja'far as-Sadiq, Abu Basir, wanda yake manya-manya daga sahabbai na Imamu Bakir alaihi salam, ya rawaito cewa sun kasance suna zaune a gurin shi Imamu Bakir. Sai wani mutum ya ce masa, ka bani labari akan wilaya ta Imamu Ali alaihi salam, shin daga Allah ne ko kuma a'a manzan Allah ne, ko daga manzan Allah ne? Saboda mas'alar tana nan ana ta tattaunawa, ana ta cece ku ce, wai shin annabi ya naɗa ko Imamu Ali a matsayin wasiyi, a matsayin khalifa, ko bai naɗa ba? Wanda a nan bai na ƙausai ne mutum zai tambaya, ah, to da za ka ringa faɗar haka, su ma'ana ba a san da maganar ba, ko ɓoye ta aka yi, kun ɓoyewa aka yi, me yasa aka ɓoye, shin ba a zancenta ne ko kuwa? Sai na ce ka bi a hankali, zan karanto maka magana manya-manyan bayan Allah suke cewa in ka je guri kaza kakka kuskura kai irin wannan maganar.
To.
Za mu ji inda suke cewa in ka faɗi kaza ɗin nan to a gutsire ma wuya. A bi mu a hankali za mu yi wannan bayanin insha Allah. Ko?
Sannan kuma shi mai wannan tambayar kamar kai ka ce wato yana so ya ce shin daga Allah ne ko daga annabi, wato yana so ya ce in annabi ne kenan wal iyazu billah kamar yayi gaban kansa kenan, ba Allah ne ya umarce shi ba.
Barakallahu. Amsa ta Imamu Bakir me yake cewa? Fushi yayi fushi ya ce ai manzon Allah ya fi gaban yayi gaban kansa ya faɗi abin da Allah bai umarce shi ba. Saboda Allah a cikin Alƙur'ani yana ce mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Wahyun yuha.
A wani wurin Allah yake cewa in attabi'u illa ma yuha Ilayya.
ilayya.
Annabi baya bin wani abu face abin da wahayinsa aka yi masa. Ko Allah kuma ya masa shaida ya ce baya faɗar san ransa. Sai ya ce kuma da zai faɗi san ransa, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da annabi zai ƙirƙiri magana ya faɗe ta ba daga Allah ba, Allah ya ce la'akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da ƙarfi. Suka ce kinaya ce akan ƙarfi. Thumma laqata'na minhu alwatin. Allah ya ce da wato alwatin sun fassara, wasu suka ce a ai jijiyan nan wacce in an yanke wa mutum wuya shikenan, aka wutsire waɗannan jijiyoyin, shikenan mutum ya mutu, ba sauran rayuwa.
Ba sauran rayuwa.
Wato Allah yana nuna da irin uƙubar da za a yi, amma laula ne. Ko ba haka ba? Ai da yayi kaza da an yi kaza, amma can Allah ya ce to ka sani fa ba zai kaza ɗin nan ba, domin wa ma yantiqu anil hawa ne.
Sosan gaske.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba zai ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu ba, ba tare da Allah ya sa shi ba. Ba zai ce man kuntu ana waliyahu fa aliyun waliyuhu ba, ba tare da Allah ya sa shi ba. Ba zai ɗaga hannun Ali ba, ba tare da Allah ya sa shi ba.
A bainar ɗumbin Jama'a.
A bainar jama'a. Ba zai haka ba, ba tare da Allah ne ya sa shi ba. To wannan magana ɗin ta Imam Bakir alaihi salam yake cewa ai baliftaradahu kama iftarada salata wa zakata wa sawma wal hajja. Ai wilayan nan ta Imam Ali alaihi salam, Allah ya farlanta ta ne kamar yadda ya farlanta sallah da zakka da azumi da hajji. Ko yake cewa a nan yana magana ya ce thumma nazalatil walayatu, sannan wilayar Imamu Ali ta sauka, bayan ya dogo wancan bayanin da muka ɗauko na ce ba sai mun ƙara maimaita ba. Wa inna ma atahu zalika, akwai aya wannan da na al-yawma akmaltu lakum dinakum ga inda ta sauka. Amma wannan kuma na karanta wa Kamaluddin ɗin nan jiya a shirin da ya gabata, mun zo nan gurin da yake cewa lokacin da annabi, lokacin da Allah ta'ala wa kana kamaluddini bi walayati Ali ibn Abi Talib, cika addinin nan da wilayar Imamu Ali alaihi salam ne.
Eh, na'am.
Ko a nan gurin muka tsaya ko?
Haka yake.
Faƙala inda zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ummati hadithu wa ahdin bil jahiliya, al'umma ta fa har yanzu fa suna nan da wannan sabo na jahiliya. Har yanzu ba su manta da wannan jahiliya din ba, har yanzu ba a daɗe da karɓar musuluncin ba. A jahiliya an saba da hamiyya, an saba da ta'assub, kawai ƙabila, kawai ɗan ƙabilan mu daidai yake ɗan ƙabilan mu ne, ba daidai yake ba ɗan ƙabilan mu ne. Abin da aka sani kenan ko? Da haka yayin da ya zo ya ce yanzu ya ɗaga hannun ɗan ɗan uwansa Ali a matsayin khalifa, a matsayin wasiyyi, a matsayin imami, manzo Allah yana jin tsoron kada wannan tunanin da wannan zafin tunanin hamiyya ɗin, ɗabi'a ta wancan lokacin ta taso,
tunanin halayen ɗabi'a ɗin tasu, su ɗauka cewa shi ma ya yi koyi da wancan aikin ne na jahiliya, tunda ɗan gidansu ne.
a ce, "Oh, wato za ka zo ka samu abin yar gida ce kenan.
Hashimawa ne, don haka.
Yawa, wato kai ba Hashimi da babansa da babanka
Shi ba Hashimi. Uwa ɗaya, uba ɗaya.
Uwa ɗaya uba ɗaya, yanzu shi kenan za ka ɗora mana shi. Ko sai ya ce to ummati hadithu ahdin bil jahiliya, ummati hadithu ahdin bil jahiliya, ai al'ummata har yanzu wato sababbin shiga musulunci ne, ba su manta wannan al'ada ta jahiliya ba. Ko wani ya shekara 50 kafin musuluntarsa, musuluncin kuma gaba ɗaya yanzu Shekara 23.
shekara 23.
Wani ya shekara 40 ko ba su musulunta ba. Yanzu musuluncin nan ya zo suka karɓa musuluncin nan, ko da daga farkon musulunci suka karɓa, a ce annabi yana fara kira suka karɓa. Idan yanzu shekarar mutum 60, to fa shekararsa 40 ba a cikin musuluncin nan ba. Yanzu shekara 20 misali, ko kuma shekara 20 da wani abu yana cikin musulunci. Don haka ya ce to kuma waɗanda ma lokacin bayan an zo za a yi fatuhu Makkata ɗin ma, bayan za a yi hajjatul wada ɗin, kaga ai mutane ɗin da yawa da suka shishigo, kaga ai sa hadithul ahd bil jahiliya ne. Ko Shine sai yake cewa
Ƙwarai kuwa. Tunda tsakanin wannan hajjin bankwanan da fatuhu Makka ina ga ai shekara ɗaya ce tsakani.
To Yake cewa wa mata akhbartuhum bi hadha fi ibn ammi yaqulu qa'il, duk lokacin da na ba su labarin wannan cewa Ali shine khalifa na. Na ba su labari a cikin ɗan amina cewa shine khalifa na. Ya ƙulu ƙa'il, mai faɗa zai faɗa, wa ya ƙulu ƙa'il, mai faɗa zai ƙara faɗa. Wato za a samu jita-jita, za a samu zantuttuka, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Fa qultu fi nafsi, annabi ya ce sai na faɗa a cikin raina, min ghairi an yantiqa bihi lisani, ba tare da na furta da harshe na ba. Fa atatni azimatun min Allah azza wa jalla batlatan aw adani in lam uballigh an yu'adhibani. Yace sai hukunci ya zo min daga Allah. Wannan hukuncin ya kakke ne cewa menene? Allah ya yi alkawari in ba a isar da wannan saƙon ba to Allah zai yi azaba. Ai muka ce laula'i ne ai. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Yau da ba a isar ba.
Harfu imtina ne don haka.
Kuma ba wannan gurin aka fara haka, mun faɗi can gaba ko? Ko akwai lokacin da aka ce da annabi ya canza wani abu na aya, sai ya ce ai ba zan canza shi ba min tilqa'i nafsi. A guri daban-daban annabi ya faɗi ba zai yi abin da gaban kansa ba. To sai Allah ya ce, annabi yake cewa fa nazalat ya ayyuhal rasulu, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Sai wannan aya ta sauka, ita ce umarnin da aka yi, aka ce a isar da wannan saƙon. Ko ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, balligh, ka isar da ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka. Wa in lam taf'al, idan baka aikata ba, fa ma ballagta risalata, baka isar da saƙonsa ba. Wallahu ya'simuka minan nasi, Allah zai kare ka daga mutane. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, Allah baya shiriyar mutanen da suke kafirai ne. A wannan lokacin ana faɗa mai Imamu Ali, fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi yadi Ali alaihi salam faqal, sai annabi ya kama hannun Imamu Ali alaihi salam yake cewa, faqala, ya ce me? Yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innahu haƙiƙa cewa al'amarin yadda yake, lam yakun nabiyyun min al-anbiya'i mimman kana qabli illa wa qad ammarahu Allah thumma da'ahu fa ajaba fa awshaka an ud'a fa ujiba wa ana mas'ulun wa antum mas'ulun فماذا أنتم قائلون؟ فقالوا نشهد أنك قد بلغت ونصحت وأديت ما عليك فجزاك الله أفضل جزاء المرسلين. فقال اللهم اشهد 3 مرات. ثم قال يا معشر المسلمين هذا وليكم من بعدي فليبلغ الشاهد منكم الغائب. الله أكبر.
Allahu akbar.
Lokacin da Allah ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, balligh, ka isar. Me aka ce ya isar? Ya isar da wilayar Imam Ali alaihi salam. Da aka gaya masa haka me yayi? Sai ya kama hannun Ali alaihi salam. Wato ina gaya muku fa fahimtar gidan manzon Allah kenan fa. Wannan Imamu Bakir yake rawaito mana cewa fa ga fa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi. Wannan ce fahimtar Imamu Muhammadu al-Baqir, wannan ce fahimtar Imamu Sadiq, wannan ce fahimtar kakansa Imamu Ali Zainul Abidin, wannan ce fahimtar Imamu Hassan, wannan ce fahimtar Imamu Hussein, wannan ce fahimtar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wannan ce fahimtar Imamu Ali alaihi salam, wannan ce fahimtar Bilal, wannan ce fahimtar Miqdadu, wannan ce fahimtar Salmanul Farisi, wannan ce fahimtar sahabbai ga sunan da yawa.
Kuma a cikin Alkafi.
Cewa annabin ya faɗa, masu cewa ina ayar da ta ce a so Ahlul Baiti, sai mu ce maka daga cikin ayoyin da suka ce abu Ahlul Baiti, masu cewa ina ayar da ta ce abu Ahlul Baiti, sai mu ce maka daga cikin ayoyin da suka ce abu Ahlul Baiti akwai wannan aya ta Suratul Ma'ida, aya ta 67. Allah yana cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Fahimtar Imamu Ali a nan, fahimtar Imamu Hassan da Hussein da Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, da fahimtar ‘ya'yansu Hassan da Husaini, da fahimtar jikokinsu, da fahimtar wasu daga cikin manya-manyan sahabbai, shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da wannan ayar an umarce shi ya naɗa khalifa a bayansa, shine Imamu Ali alaihi salam.
‘Ya'yansu.
Manzon Allah ya aikata a aikace kuma ya faɗa mana. Sai dai kuma ka ce a'a, kai tawilin ka daban, ko baka yadda da ayar ba, ko baka yadda da riwayar ba, ko ka ce kai tawilin ka daban, wannan kuma mun ce kana da haƙƙin ka je kai fahimtar ka. Amma kuma baka da haƙƙin kai mana tahaddi ka ce mu ba mu san abin da muke ba.
Karam kalla, ai kamar ma an ce hatta khalifa na biyu Umar bin Khattab shi ma yana da wannan fahimta din a lokacin da waƙi hadisar ta faru.
Za mu zo.
Asbahata maulaya wa maula kulli mu'minin.
Za mu zo gurin, sai mu faɗi maganar wasu daga manyan malaman Ahlus sunna akan nan me suka ce. Akwai abin ma ni da ba zan karanta ba, amma zan bari masu kallo su koma su karanta.
Na'am.
Ka fahimce ni? Ba za a ji a bakina ba mutuwar
Mutuwar sarki.
Mutuwar sarki ko?
Na'am.
Yawa, ka gani? To anan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ce, ya ku mutane, innahu lam yakun nabiyyun min al-anbiya, ai wani annabi daga annabawa bai kasance ba, mimman kana qabli, daga annabawan da suka kasance gabani na, illa face wa qad amarahu Allah, sai Allah ya raya shi, thumma da'ahu fa ajabahu, sannan ya kiransa, ma'ana a ɗauransa ya amsa, ya koma ga ubangijinsa. Fa aushaka an ud'a fa ujiba, ya kusa a kira ni in amsa, ni ma na kusa ne wafati. Wa ana mas'ulun, ni abin tambaya ne, wa antum mas'uluna, kuma ababen tambaya ne. Ka san wani lokacin muna ta'amuli da ko wasu malamai ko wasu mutane kamar su ba alƙalamin shari'a a kansu. Wanda Allah tabaraka wa ta'ala wannan wa ana mas'ulun wa antum mas'uluna fassara ce ta ayar Alƙur'ani. Allah yana cewa falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, yace wala nas'alanna al-mursalin. Allahu akbar. Falanaqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin wal waznu yawma idhin al-haqq. La ilaha illallah. Allah ya ce wannan tambayar ba wanda zai tsallake ta. Duk annabawan Allah gaba ɗaya sai an tambaye su, ya kuka yi saƙon da aka ba ku, ya kuka yi, ya kuka yi da al'umma, ya kuka yi da wanda suka yi imani da ku, ya kuka yi da waɗanda ba su yi imani da ku ba, ya kuka yi ta'amuli da al'amarin haƙƙin al'umma a kanku. Al'umma su ma za a zo a tambaye su, da annabawa suka zo muku da saƙonni, ya kuka yi da saƙon, ya kuka yi da su, wani irin ta'amuli tawili kuka yi, kun gane ba ku gane ba, sarran ku kuka yi, ƙungiyanci kuka yi, ɗa'ifanci kuka yi, ta'assubanci kuka yi, 'yan garanci kuka yi, 'yan ƙasanci kuka yi, duk abin da kuka yi sai an tambaye ku.
Kun karɓa, kun yi biyayya, kun yi imani. Ya subhanallah.
Allah ya ce wal falana qussanna alaihim bi'ilm, in ma ka faɗi ƙarya ga yadda kai abin da ka fahimta daban, amma munafunci ƙarya kai, abin da ka karkata mutane daban. Allah ce domin wa ma kunna ghaibin, Allah bai faku ba, abin da kuke bai fakar wa Allah ba, Allah yana nan.
Tabbas.
Amma me a ranar menene? Wal waznu yawma idhin al haqqu. La ilaha illallah. Allah ya ce a wannan rana ma'aunin gaskiya ne, shine kawai. Duk wanda aikinsa ya nauyi na alkhairi to shi kenan. Allah ka shirye mu.
Amin. Akan kalla, ina ga bari mu ba ku dama ku dan huta daidai gwargwado. In ya so in muka dawo sai a dora mana. Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Insha Allah in muna dawowa za mu koma ga malam. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mu ne muku maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci a inda kuke tare da mu a cikin wannan shiri na musamman Saƙon Gadir. Kuma za mu koma ga malam domin ya zama na ya ɗora mana a cikin bayanin da yake mana dangane da abin da ya shafi wannan al'amari na Gadir. Akan makalla, bismillah.
To Malam Jamilu, ko a yanzu na tsaya akan wancan hadisi da nake karantowa dangane da abin da ya shafi al'amarin Gadir, duk da littafi ɗaya na karanta abin da ya shafi makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wasalam, wanda yake yana da ruwayoyi daban-daban, ba riwaya guda ɗaya ba, kuma mun ji bayaninta, ina ɗan yin sharhinta ne ko sai ya zamanto a lokaci ya yi mana halinsa.
Sosai.
Na'am. To idan abin na ɗan kammala ita karanta waccan riwayan ne, in rufe ta da ɗan abu ne kaɗan ya rage a cikinta, inda muke magana akan cewa na'am, A lokacin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah ya umarce shi da ya isar da wilayar Imamu Ali da wata aya, da ayar ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika ila akhiriha. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ransa yayi tunanin cewa fa mutanen nan da suka daɗe ba su daɗe da shiga cikin musulunci ba, to tana iya yiwa su ɗauka fa irin wannan al'adar ce ta jahiliya, ya zamanto sun zo sun ce to yanzu abin san kai ne kenan, ƙabilanci ne ko 'yar gida ce. Kuma an yi akwai wanda suka sassarraha ƙarar suka ga manzon Allah haka. To a wannan lokaci me ya faru? Shikenan Allah ya ce masa ka isar, idan baka isar da wannan saƙon ba to tamkar baka isar da annabci ba ne baki ɗaya.
Baka isar da
A wata ƙira'a ce aka ce fama ballagta risalatihi, ai baka isar da saƙoƙunansa ba. Suka ce ai risala ɗin nan kamar wani abubuwa ne daban-daban, akwai risala ta sallah, akwai risala ta azumi, akwai risala ta zakka, akwai risala ta wilaya. Wato manzanci yana kunshe da risaloli a cikinsa.
Kamar da yadda ya gabata ga wasu daga cikin annabawa magabata.
Yawwa.
Kasanto su wato suhuf gare su.
Yawwa.
Ba wani littafi ƙwara ɗaya bane ba.
Barakallahu. Saboda haka kuma wannan haka yake a cikin Alƙur'ani, ya ƙunshi abubuwa daban-daban, a cikin littafan hadisi, littafan fiqh, abubuwa ne babi babi ne a cikin addinin nan ko. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya tara mutane yake ga musu cewa fa babu wani annabi daga annabawa face sai lokacin ajalinsa yayi an kira shi, ma'ana ya wafati, ya amsa wannan kiran ko. Sai ya ce ni ma kuma na kusa yin wafati, amma za a ni abin tambaya ne a gaban Allah. In na je Allah zai tambaye ni. Allah rantsuwa ce fala nas'alanna, fa la nas'alanna, nunu tawkid. Wannan fa la ilaha illallah, kaga duk abin da Allah ya faɗa la ɗin nan lamul qasam, duk Allah rantsuwa ya ce wallahi sai mun tambaye manzanni. Akwai wanda ya tsallake ba za a tambaye shi ba? Babu wanda ya wuce tambayan nan, kowa ne ji ko.
Babu.
To sai Allah yake cewa, manzo Allah yake cewa kuma za a tambaye ku. Yake to fa ma za antum qailuna, in gobe kiyama Allah ya tambaye ku me za ku ce? Qalu, sai suka ce na shahadu, za mu shaida, annaka qad ballaghta wa nasahta, za mu shaida gaban Allah cewa ya manzan Allah, hakika ka isar da saƙon da Allah ya umarce ka kuma ka yi nasiha, wa addaita ma alaika, ka isar da duk abin da ake a kanka, ka sauke duk nauyin da yake kanka. Fajazakallahu afdala jaza'il mursalina, Allah ya saka maka da mafificin sakamakon da yake sakawa manzanni.
Manzanni.
Faqala, ya ce Allahumma, sai manzo Allah ya ce ya Ubangiji, Allahumma shahad, ya Allah ka shaida. Thalatha maratin, so uku annabi ya faɗa ka shaida na isar. Thumma qala, sai sannan manzo Allah yake ce ya ma'asharal muslimina, ya ku taron musulmi, ya ku musulmi, hadha waliyukum min ba'di, ya nuna Ali, ya ce to fa wannan Ali din shine fa shugaban ku a bayana. Falyuballighi shahidu minkumul ghaiba, wanda kenan ya gani ya ji to ya isar wa wanda baya nan.
Haza waliyukum min ba'di ba zai zama masoyinsa ba, masoyin.
Wannan bai na kausai ka bata, za mu zo mu fassara.
To shikenan, insha Allah.
Ai yanzu ina gaya maka fahimtar mu ne.
Abinda Shi'a ta tafi akai.
Yauwa, ina gaya ma fahimtar mu ne, fahimtar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, fahimtar Imam Hassan, fahimtar Imam Ali, fahimtar Imam Husaini, fahimtar manya manya daga cikin sahabbai, fahimtar manya manya daga tabi'ai, har izuwa Allah ya nade duniyarsa.
In kuma wani ce ba haka bane ba, sai ya kawo dalilin da ya zama ba hakan ba misali.
Ai
Da wani zai ce ba haka fahimtar Ali take ba. Ba haka fahimtar Fatima take ba.
Ai mun yanke hukunci ta farko. Mun yanke hukunci ta farko, muka ce kana da ikon fa ka faɗi fahimtar ka ko in kai wani abu ka gane a nan. Mu kuma muna ce maka yanzu dai wannan da muka karanta ƙararra tun farko me suka gaya mana? Cewa suka yi ga yadda abin yake. Malam Jamilu, kaga wannan hadisin da na karanta ba wai shi kenan ƙwaya ɗaya a cikin littattafai na Shi'a ba, littattafan hadisi wanda duk gaba ɗaya wannan hadisan da ake kawa suna gaya mana cewa fa ai wannan abin da ake faɗa fa ta zo, ita wannan ayat ta zo ne akan wilayar Imamu Ali alaihi salam. Haka littattafan tafsirin mu suke, haka littattafan hadisan mu suke, haka bayanin malamai suke, duk cewa wannan fa hadisin yana magana ne akan wilayar Imamu Ali alaihi salam, akan imamancin Imamu Ali alaihi salam.
Shi ya sanya ma suka zama Shi'atu Ali.
Yawwa, to bari in dan bada misali a wannan. Akwai a tafsirul Qummi, ka gani tafsirul Qummi, wannan tafsirul Qummi Ko shi ma daga ciki yana kawo riwaya, yake cewa lamma amara Allah, bayan ya kawo kaga can an ibn Sinanin an al-Imam Sadiq alaihi salamu, daga Imamu Sadiq dan Imamu Bakir ɗin nan da muka faɗa. Shi yasa muka ce shine ra'ayin iyalan gidan manzon Allah. Yace lamma amara Allah nabiyahu an yansiba amiral mu'minina lin-nasi. Ƙararraba suna kawo maka ba ne a matsayin wai ma'anan maula, masoyi, ma'anan wali. A suna gaya mana ne a matsayin cewa fa naɗi ne manzan Allah ya yi wa Ali da umarnin Allah.
Kuma ya kawo aya ce fi qawlihi ya ayyuhar rasul.
Ko Ya ce menene? Ya ce fi ƙaulihi, a cikin faɗin Allah, ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, balligh, ka isar da ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka. Sai ya ce fi Ali, akan al'amarin imamancin Ali, bi Gariri Khummin, a Gariri Khum ko. Sai faƙalan nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Yake cewa duk wanda na kasance to shugabansa, daga yau Ali shugabansa ne. Duk fa'u ɗin nan fa'u tafri' ce, fa'u sababiyya. Duk wanda na kasance shugabansa fa to Ali shugabansa ne. Yani sakamakon na zama shugabanka, to Ali shugabanka ne. Sai dai in ban kasance shugabanka ba ne, sannan Ali ba zai zama shugabanka ba. Kaga wannan kuma wata mas'ala ce daban. Man kuntu maulahu fa fa'u tafri' ko yani yawa, barakallah, In dai ka yadda ni shugabanka ne, fa to Ali shugabanka ne.
Duk wanda ya yi imani da cewa ni shugabansa ne.
Ai haka muke cewa. Ba ɗaya yana cewa wani lokacin ana samun uba ya ce in dai ni na haife ka to kaza. Ai ana yin haka ko?
Sosai.
Ko in dai man, duk wanda man ɗin nan, ma ɗin nan ko allazi mausula ne.
Ƙwarai kuwa.
Ko al-ismul mausul ne. Ce allazi kullu man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Duk wanda na zama shugabansa ne, fa to Ali ɗin nan shugabansa ne. Haka wannan riwaya take ko?
Haka ne.
Wannan ba ita kenan ba, ruwayoyin suna da yawa, ba zan ce sai na nuna ba. Ina so in ce ita ce fahimtar imamanmu, ita ce fahimtar iyalan gidan manzo Allah, ita ce fahimtar malaman da mufassiruna da muhaddithuna da fuqaha da dukkansu a wannan makaranta ta Ahlul Baiti, ita ce fahimtar su.
Mabiya kuma akan wannan fahimta suke imani.
Musulmi Barakallah, musulmi masu la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ta ina ne zaka kafirta su? A'a, wata mas'ala ce suka ce su fahimtar su da addinin nan manzon Allah ya sanya khalifa. Wasu suka ce a'a, fahimtar su da addinin nan manzon Allah bai sanya khalifa ba. Wannan ne fa duk irin masifar duniyan nan, a zo a ce shi a kafirai ne, a ce shi a yan bid'a ne, a ce kaza, a duk wannan ne tushen abun. Babu wani abu inda akwai shi a gaya mana, wallahi azim sai dai kage kage.
Shakka babu.
Kuma kaga ba mu ɓoye ba, gashi mun faɗa. Su kuma waɗancan ɗin nan, daga mai cewa babu nassin ƙarara, babu ishara, sai mai cewa a'a, Akwai ishara.
Sai wanda ya kore ma ba nassin kwata-kwata.
Amma dai dukansu sun yi ijma'i cewa babu nassi ƙarara. Haka ne ko? Sannan wata tahaddi da ake mana, shi Imamu Ali ya taɓa cewa shi ne annabi ya wasiya da shi, sai da ya faɗi haka ko? To mu ma kuma muna tahaddi, su ma waɗanda kuka ce su ne khalifofin sun taɓa cewa mu ne khalifofi saboda isharar nan da annabi ya yi. Ko ba ukum ta juru wa ba una la ta juru.
Balantana kuma za a samu wurare da dama da ya faɗi cewa ni ne ɗin. Ya ma nemi su shaida. Akwai ma inda aka ma kawo cewa har addu'a ya yi ga wanda ya ɓoye gaskiya.
Malam Jamilu, wannan ba sun namu daki daki za mu yi shi insha Allah.
Na'am, kada mu gaggawa.
Iya inda ya tsaya za mu bar shi haka. Wata damar idan Allah ya ba mu sai mu ɗora. Ko?
Haka yake.
Da kuke ce mana shin shi Imamu Alin, saboda jiya ai da na karanto wannan littafi na Ibnu Baz duk yayi waɗannan maganganun. Da kuka ce shi Imamu Ali ya akwai lokacin da ya zo ya ce shi an wasiya da shi, zai mu ce eh akwai. Tambaya mu juya ta. Shin waɗanda kuke ce akwai nassi khafi, su ma sun yi wannan da'awar cewa mun zama ne saboda annasul khafi, saboda ishara? Ko sai ai bayani.
Eh, lallai dai kam.
Amma abin da muke faɗa, ita mas'alar nan ta fahimta ce, ko ba haka ba ne?
Mas'ala ce ta fahimta.
Mas'ala ce ta fahimta. Kuna da ikon ku fahimta ku, muna da ikon mai fahimtar mu.
Kuma kowa yana da ikon ya tallata fahimtar.
Barakallah. Yanzu Malam Jamilu, wannan ma gashi hadisi ya ƙara nuna mana daga a cikin at-Tahdhib na Sheikhu Tusi, Sheikhu Ta'ifa, shi ma yake cewa akwai Hassanul Jammal. A wannan Hassan ɗin Aljammal, wato mai raƙumi za mu ce mako menene, wanda zai zama na yake cewa yana ɗauka kamar ai yanzu ana da mota, a ce wannan direba ne, shi direban raƙumi ne. Haka ne ko bayanin ya fito? Yake cewa hamaltu Aba Abdullahi alaihi salam min almadinati ila Makkata, na ɗauki Abu Abdullah alaihi salam daga Makka zuwa Madina. Falamman haina ila masjidil Gadir, yayin da muka isa zuwa masallacin Gadir, nazara fi masiratil jabali faƙala, sai ya kalli wata hanya ta wacce take tikewa ga dutse. Faƙala, sai ya ce zaka mawdi'u qadami rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, wancan ai gurin gurbin kafar sawun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Haithu qala, a lokacin da ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Kaga nan ko sannan yake faɗar wannan, ya ce a nan ne manzon Allah ya yi wannan abu. Idan muka asar Har yake nuna cewa har yanzu ma gurbin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai gushe ba.
Wato asar ɗin ma bai gushe ba.
Ka gani a nan ma za ka ga a cewa wannan Muhammadu ibn Ali ibn Shahr Ashub ya rawaito daga Muawiya dan Ammar daga Imam Sadiq alaihi salam, yace lamma qala an-nabiyyu man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, duk wanda na zama shugabansa to Ali shugabansa ne. Qala al-Adwi, sai Adwi yace la wallahi ma amarahu Allah bi hadha, ce a'a, wallahi Allah bai umarci annabi da haka ba. Wa ma huwa illa shay'un yataqawwaluhu, ai wani abin da annabi ya faɗa ba wani abu bane, kawai abu ne annabi ya kirkira ya faɗa. Bacin can Allah ya ce mana walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil fa anzala Allah ta'ala, sai Allah ya saukar da aya. Wace aya yake karanta mana? Shine Allah ya ce, wato anan abin da na gaya ma cewa kaman ai Allah ya riga ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Kaga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba zai taɓa yi ba, ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba zai taɓa ƙirƙirar. Mun riga mun kafa wannan dalilin a baya, Imamu Sadiq tuntuni yake faɗar haka ko ai Allah ya riga ya saukar a Ƙur'ani cewa da annabi zai ƙirƙiri san ransa ya faɗa, da Allah ya masa uquba. Da haka annabi ba zai yi ba, babu yadda zai yi annabi ya faɗi abin da ba haka ba. Malam, wa inna wannan magana ɗin, Malam Jamilu, ina son na gaya maka duk ruwayoyi ne ga su nan burjik da yawa, wanda kuma malaman nan suna kawo su ne a matsayin cewa daga imamai na Ahlul Baiti, daga fahimtar gidan manzon Allah, cewa ai haka akai. Wannan bari in rufe da wannan aya da wannan ruwaya ɗin. Warawa Shehu Tusi, wannan Shehu Tusi a cikin Amali na Shehu Tusi, daga ruwaya daga sahabin manzon Allah Zaid ibn Arqam. Zaidu dan Arqam yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi bi Gariri Khummin yaqul, naji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a Ghadir Khumm yana cewa inna sadaqata la tahillu li wala li ahli baiti, sadaka ba ta halatta gare ni kuma ba ta halatta ga ahalin gidana. La'ana Allahu man idda'a ila ghairi man aw man idda'a ila ghairi abi, duk wanda ya kira, wato ya danganta kansa zuwa wanda ga wanda ba ubansa ba, to Allah ya la'ance shi. Ai an hana tabanni ko?
Haka ne.
In dai uba ne na shari'a, to wanda ya haife ka na aure na shari'a ko sai dai a ce wannan mariƙinka ne, sai dai a ce kaza. Amma su wancan lokacin sai a ce to yanzu wannan na ɗauke shi ya zama ɗana, zai gaje ka, duk abin da ɗa yake da shi yana da shi. A ba muna cewa ka a ɗauki marayu ka a za ka ɗauke shi a matsayin yanzu kai maraya kake roƙo, kana taimaka masa, kana masa hidima.
Amma kwaɗaitar ga yin hakan.
Amma kwaɗaitar da, amma a matsayin ɗanka yana da gadonka, yana da kaza, za ka iya bashi duk abin da za ka bashi, amma ba ɗa ne irin wannan ɗa wanda yake ɗa hukunce hukunce yawwa.
wanda ka haifa daga tsatson ka ba, wanda zai zama bayan Allah ya ka zai gaje ka.
Ka gani? To A taƙaice ni in tsallake nan gurin in zo nan gurin, yake cewa ka gani Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna Allaha maulaya wa ana maula kulli mu'minin wa mu'mina, ala faman kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Wannan ruwayoyin duk suna da yawa, duk inda ake magana ana magana ne akan cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya naɗa khalifa, shine Imamu Ali alaihi salam. To yanzu wannan hadisin da nake so muka yi bayani, Malam Jamilu,
Almajiri.
Mun faɗe shi a littattafan shi, mun faɗa cewa a'a, mu fa wannan kafa dalilan da muke mu ce an yi kaza an yi kaza, ba fa muna ce a'a mun dogara da sai abin da Bukhari ko Muslimu ko waye ya faɗa ba. A'a, muna so mu ce waɗancan da suka zo bayan wasu shekaru da yawa suka yi ƙoƙarinsu suka tattara hadisai, to a ɓangare guda ma an yi haka ko akwai wasu da suka rayu da su Imamu Ali, suka rayu da su Imamu Hassan, suka rayu da su Imamu Husaini, suka rayu da imamai, suka ji daga gare su silsila daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi da muka kawo daga wane ne? Zaidu dan Arqam, sahabi ne na manzon Allah. Za mu ji wasu hadisan daga Abu Sa'id al-Khudri.
Haka.
Ka gani hadisai ga sanan daga Imamu Ali alaihi salam. Ka gani? To wannan abubuwa da kuke ji mun faɗa, sai muka ce to ai kakka ɗauka wai fa abin ya taƙaita ga nan ne. A'a, al'amari ne wanda yake al'ummar musulmi duk ta san wannan hadisin. Wannan malamai littattafai na Ahlus sunna, an kace littattafan ku ne na shi a mace muku a'a ka saurara. Wannan littattafan sunna ma sun kawo kuma irin fassarar da muka yi musu waɗannan hadisai, to irin wannan fassarar ma malamai na sunna sun musu.
Ikon Allah.
Wannan fassarar da muka cewa wannan hadisai, wannan hadisul gadir yana nuni kan imamanci, kalifanci, wilaya ta Imam Ali alaihi salam. To akwai jimajimin malamai na Ahlus sunna da su ma suka ce eh wallahi haka yake nufi.
Wannan fahimtar da ka ce ita Amirul Mu'minin ne yayi, ita Sayyida Zahra ta yi, ita Imam Hassan, Imam Hussein da wasu daga cikin manyan sahabbai irin su Bilal, irin su wato irin su Salman al-Farisi da sauransu dai duka.
Ita ce fahimtar. Yawwa. Shine abin Yawwa, su ne, ita ce fahimtar su.
To a ɓangaren ɗaya ɓangaren ma wato mahangar Su akwai malaman da suka tafi akan cewa shi dai wannan hadisin su ma suna da shi.
Yawwa, ɗaya mahangar su ma wannan hadisan da muka kafa dalili da su da kuma wannan fahimtar da muka tafi a ɓangaren ma akwai su. Amma ta ɓangaren sanadi tana yi wa wani ya ce a saboda akwai waɗanda suka yi inkarin suka ce hadisin bai inganta ba.
Duk da tawaturinsa?
Ai ba mu magana tawatiri ba nan.
To ai.
Ko akwai waɗanda suka ce a hadisin ma bai inganta ba. Ko shi isa wasu malaman sai suka ce bari mu tambayi a wasu malaman, sai ka ji da suka yi magana akan cewa wannan hadisin aka ce wai mutawatiri ne, wasu suka ƙaryata hadisin, wasu suka ƙaryata hadisin suka ce babu hadisin. To shi isa wasu daga cikin 'yan makarantarsu sai suka ba su amsa, sai suka ce gaskiyar magana wannan maganar ta cewa hadisin nan bai inganta ba gaskiya ba ta yi ba. A nuna mana wannan littafi, wannan littafi Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqd kalami Shi'atil Qadariyya libni Taymiyyah Abul Abbas Taqiyuddin Ahmad ibn Abdul Hakim ko Abdul Halim afwan, ko tahqiq Dr. Salim al-Juz' as-Sabi'. Ka gani? Yawwa, an haife shekara ta 1000 haka ne? A'a, wannan ba tarihin abin nan ɗinsa ba ne, na ɗaba'a ɗin ce.
Ya zama ɗaba'a ɗin ce ko?
Yawwa.
Shekara ta ɗaya da miliyan ɗaya ɗari
Nan yake cewa a nan a cikin shafi na 319 na wannan littafi kai tsaye yake cewa wa amma qawluhu man kuntu maulahu fa aliyyun maula falaysa huwa fi sihahi. Babu shi a cikin ingantattun waɗannan yana nufin ingantattun littattafai, ko ba haka ba ne? Ko ka gani, kaga a nan sai suka ce abin da yake nufi fi sahihi, a wata ɗaba'a ɗin ana nufin ai fi sahihi, ai hadisin bai zo a cikin hadisai ingantattu ba, ma'ana wannan hadisin bai inganta ba. Ko
Can sharhi ne aka yi masa kenan.
Yawwa, lakin mimma rawahul ulama'u, hadisi ne da ba daga annabi ba ne, kawai malamai ne suka rawaito shi.
Wata naza'a nasu fi sihhatihi, mutane suka yi saɓani, suka yi rikici akan ingancinsa. فنقل عن البخاري وإبراهيم الحربي وطائفة من أهل العلم بالحديث أنهم طعنوا فيه. An dawaito daga su Bukhari da Ibrahim al-Harbi da wani sashi na malaman na ma'abota ilimi masana hadisi sun soki wannan hadisin, sun ce bai inganta ba. Ko?
Haka.
Kaka an yi wannan da'awa. Me suka ya ce wa za'afu hu, sun rauna, ya ce sashin malamai sun raunata wannan hadisin. Wa nuqila an Ahmad ibn Hanbal annahu hassanahu kama hassanahu Tirmidhi. An rawaito daga Ahmad dan Hanbali ya kyautata hadisin kamar yadda Tirmidhi ma ya kyautata hadisin. Wa qad sannafa Abul Abbas ibn Uqda musannafan fi jami'i turuqihi. Yace Abul Abbas ibn Uqda ko ya
Ya wallafa littafi akan
ya wallafa littafi akan ya hahaɗa hanyoyin wannan hadisi.
hanyoyin duka
A taƙaice kaga yana nakalto mana cewa shi wannan hadisin ba amma yana cewa amma man kuntu maulahu fa aliyun maulahu fala yasihu min tariqin. Hadisin dai kawai a ra'ayinsa bai inganta ba, au min tariqin thiqati aslan, kwata kwata ya ce wannan hadisin bai inganta ta hanyar thiqat ba, mutane amintattun da ake karɓa hadisi daga gare su. Kaga wannan ra'ayin Ibnu Taymiyya kenan.
Sosai.
Haka ne ko? To yanzu mun ji wannan ra'ayin Ibnu Taymiyya, amma sai mu koma sai mu ji ra'ayin malamai a ɗauke mana don mu samu mu nuna wani littafin. Yauwa, wannan magana da Shekul Islam Ibnu Taymiyya yayi, Ibnu Hazm al-Andalusi shi ma ya yi irin wannan magana, ko ba haka ba ne? Yauwa, shi ma ya ƙoƙarin ya faɗi wani abin nan, amma yanzu mu ba za mu ba Shekul Islam Ibn Taimiyya amsa ba, za mu je mu tambayi Albani, al'allamatu Albani, mu tambaye shi da Allah wannan magana da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi daidai ce ko ba daidai ba ce? A duna mana wannan
Za a iya ba da amsa cikin minti 2, muna da minti 2.
Yanzu za mu faɗe ta. Silsilatul Ahadith Sahiha na al'allamatul Albani a cikin mujalladi na 5. Al'allamatul Albani abin da yake fa ya sha mamaki ya sha a cikin shafi na 263 yake cewa famin al'ajibi haqqan, ya ce yana daga cikin abin mamaki sosai, gaskiya abin mamaki ne an ya tajarra a Shekul Islami Ibnu Taimiyyata ala inkari hadal hadisi. Ya ce abin mamaki ne wallahi, a gaskiya abin mamaki ne a ce Ibn Taimiyya ya iya, za mu ce ya iya tsaurin, wato cewa ya iya, bari mu ce ya iya jarumtar, don mu kyautace maganar, ko ya iya fitowa ya ce ya yi inkarin wannan hadisin, ya ce zai karyata wannan hadisi, ko yake cewa wa takdhibihi, kuma ya karyata wannan hadisin fi Minhajis Sunna, a cikin wancan littafi nasa Minhajis Sunna.
Wato ya iya wannan tsaurin
Yace ba wannan kadai fa Ibnu Taymiyya yayi ba, kama fa'ala bil hadith al mutaqaddim hunaka, ya ba wai wannan hadisin kadai Ibnu Taymiyya yayi inkari ba, ma'a taqririhi rahimahullah, kamar yadda ya faɗa, ahsana taqririn annal muwalata huna didda al mu'ada. Ko ya san cewa muwalati ɗin nan fa da aka ce maulahu kishiyar mu'adati, in ka fassara shi da cewa ma masoyi. Ko saboda haka abin da yasa Ibnu Taymiyya idan fa ta tabbata din ma fa ko a fassarar su, in ta tabbata ko a fassarar su cewa fa ana nufin soyayya, duk wanda yayi gaba da Ali ko Allah ya gaba da shi, to fa akwai babban magana a ciki.
Sosai.
Kafin ce ni ko?
Wato dai ta ko ina aka bullo lamarin ba mafita dai.
Yawwa, shi Wannan hadisi ko takaitawa kai ka ce menene yana nufin soyayya, to fa an ƙi Alin fa. Ibnu Taymiyya yana faɗa ya ce Alin ma da ana gaba da shi ana ƙinsa, sahabbai suna gaba da shi suna ƙinsa, ko ba haka bane? Don haka shi yasa ba shi da wata mafita akan yadda ya auna, ka gani ko? Shi yasa Albani yake cewa wannan muwalati ga Ali wanda kishi ya ai gaba da shi, wa huwa hukumun thabitun li kulli mu'minin, hukunci ne ya tabbata akan kowane mu'mini, ala Ali wa Ali Radiyallahu anhu min kibarihim. Ali yana daga cikin manyan su. Ya tawallahum ya tawallawnahu. In muka fassara shi a can wancan, suna son sa yana son su.
Yana son su.
Kaga kenan in ka ce suna son sa yana son su, sai shi ya ce, sai a ce to ayi kaffu. Wannan yaƙi a bar shi, duk soyayya ne. In mutum ya ɗau takobi ya fille maka wuya, duk ƙauna ce. Ko ba haka ba?
Allahu akbar.
In ya banka gidanka wuta, ƙauna ce. In ya turo sojojinka suka duro aka kashe yaranka, aka kwashe kayan gidanku, aka banka muku wuta, sai a ce duk ƙauna ce.
Subhanallah. Wannan wace irin ƙauna ce kuwa?
Ko?
A turo a kashe ma 'ya'ya, a banka gidanka wuta, a kama ka ko?
Ka gani? Don haka Albani ya ce fafihi, a wannan hadisi, raddun alal khawarij wan nawasibi. Ko? Yawa.
To a gurguje dai.
Yawa.
Ana gaya mana lokaci.
Raddi ne akan nasibawa da khawarij. Kafin nan akwai magana Albani insha Allah. Yanzu kaga ba mi magana tawaturi ba, kawai muna magana cewa wannan hadisi bai inganta ba ta ɓangaren Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To mu ba mu bashi amsa ba, Al'allamatul Albani ya bashi amsa cewa wallahi abin mamaki ne wannan abin da ya
Almajirinsa Abinda malami na yayi abin mamaki ne. To.
Wannan jur'a din ya kamata a ringa yin ta, a ringa faɗan gaskiya ko? In ka gano gaskiya abin nan ya kaza.
Lallai dai kam.
Yanzu ba ina son in ce Albani fassara sa irin tamu bace, amma alal aqalli a cikin ingancin hadisin Al'alamatul Albani ya ce wannan abin, saboda kafin nan ya faɗi cewa wannan hadisi ingantacce ne ko?
Ba shi da shakku. To, alhamdulillah.
Insha Allah a shiri na gaba za mu tattaura.
To masha Allah, muna godiya sosan gaske.
Yawwa, insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu, za mu je hutu karo na biyu insha Allah, da mun dawo lokaci naku ne. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, muna muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu. Kuma alhamdulillah yanzu lokaci naku ne, don haka muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku, ko dai ta hanyar kiran mu ko kuma ta hanyar turo saƙo ta lambar WhatsApp. Na haka mune muku maraba. Amma yanzu ina ganin kamar akwai saƙo, wani bawan Allah yake cewa assalam. To ainihin yana neman a saka shi ne a cikin group na ainihin Alwilaya TV Hausa. Saboda haka ina ganin ba buƙatar sai na karanta saƙon shi. Bari yanzu kenan za mu koma ga malam kafin mu ji daga gare ku. Akan kala, bari mu dawo gare ku kafin mu ji daga bakin namu masu girma.
Babu laifi. Yawwa, to Malam Jamilu, kaga dai ala ayi halin mun ji cewa shi wannan da'awa ta Ibnu Taimiyya cewa wannan hadisi bai inganta ba, to kaga mu ba mu bashi amsa ba, mun koma gurin masu irin tunani nasa, sun ce gaskiyar magana wannan hadisi ya inganta, ko har ma suna mamakin cewa ta yaya ma za a ce wannan hadisin bai inganta ba ko. Sannan shi kansa wannan riwaya ta Ahmad ɗan Hambali, ana iya nuna mana wannan littafi Musnadu Ahmad ko Musnadul Imam Ahmad, a cikin juzi'i na 5 wa bugun Mu'assasatul Risala, ta haƙiƙin Shu'aibur Arnaut ne da kuma Adil Murshid waɗanda suka yi ta haƙiƙin wannan littafi ko. A cikin wannan littafin shafi na 187 a nan yana cewa a cikin sharhi za mu ga a cikin hashiya ce ta wannan abin nan ɗin za mu ga a nan shi mai ta haƙiƙin littafin yana cewa wa akhraja Ahmad fi fada'il sahaba, ya faɗi ga abin nan an Muhammad ibn Ja'far an Shu'ba an Salama ibn Kuhail an Abi Tufail an Abi Sariha ko Suraiha an Zaid, kaga an Zaid ibn Arqam ko. Kaga can ai mun faɗa a littafin Shi'a ma an rawaito hadisin daga Zaidu dan Arqam, sahabin manzon Allah ko. Ko a taƙaice nan ko anin nabi, ko anin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Fa qala Sa'id ibn Jubair wa ana qad sami'tu mithla.
Yanzu haka aka Makalla muna da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam, mune muku maraba, bismillah.
Yawa, ina fata alheri da fata tashi lafiya.
Na'am.
Yawa, barkanmu dai.
Yawa, barka da tashi.
Yawa, masha Allah. Ina so in miƙa godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan rana ko wannan lokaci.
Na'am.
Yawa.
Na'am.
Hello?
To masha Allah, muna ji.
Muna godiya sosan gaske.
Insha Allah muna taya dukkanin al'ummar musulmi wannan lokaci na Gadir.
To masha Allah, alhamdulillah, muna taya ku
To alhamdulillah, muna taya ku gaba ɗaya, muna taya junanmu gaba ɗaya.
To insha Allah, Allah ya
Madalla, sai dai ba mu ji sunan bakon namu ba. To ga dukkan alamu ainihin ya sauka. Muna godiya sosan gaske. A so samu ya zama da an kira din sai a gaya mana suna da mu ji sunan bakon da muke tare da shi, sannan kuma in ya so sai a isar da saƙon da za a isar. Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. A akramakallah, ina ganin bari in dawo gare ku kenan, kasantuwar kuna cikin karanta wannan ruwaya sai ya zama kira ya shigo.
To a kaga wannan magana da muke karantawa a ciki ya ci gaba da cewa saya'atil hadithu fil musnadi, wannan hadisin zai zo a cikin Musnad min tariqi Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas an Buraida.
To yanzu haka kuma muna tare da bako.
To babu laifi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar na ji an ce muna tare da Malam Ɗanlami ko?
Da fatan kun lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ɗanlami direba Potiskum kenan ko?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah da godiya. Ya gida, ya kuke?
Masha Allah.
Muna taya ku murnan zagayowar ranar Gadir.
To masha Allah, mu ma muna godiya kuma muna taya junanmu gaba ɗaya.
Masha Allah.
Muna wa Allah godiya kuma da ya samu a masu riko da Imami Ali.
To
Fatan Allah ya bar mu da wilayansa.
Amin ya rabbi.
Sannun ku da ƙoƙari. Nike cewa dangane da maganar da malam yake ta yi, ya kawo littattafai na shi'an akan ita ranar Gadir din.
Na'am.
To ban sani ba, shin shi a duniyar sunanci babu hadisai ingantattu ne wanda suka yi magana akan shi ranar Gadir din? Idan da shi, ya aka yi wa'innan sahabban duk tarin su da aka ce sama da 100,000 suka bar maganan Annabi mai tsiya da abinci da iyalansa? Sannan ya aka yi ake ta ake ta mana ake ta an tashi a ta kushe ma muna zagin sahabbai, sahabban da suka kawo mana addini? To idan haka ne, to wani addinin suka kawo mana, tun daga manzo ya ce su yi sun ƙi, ya ce su bari sun ƙi bari? Sannan kuma a shi maganan da kuka faɗa, ya ce duk wanda ya kasance shugabansa ne to ya riƙe Ali shugabansa. To idan haka ne, yanzu shi yana nufin kenan, kaga yana nufin kenan idan duk wanda bai riƙe Ali a matsayin shugabansa ba bayan Annabi, to shi ma bai yarda da annabci ko kuma shugabancin manzo mai tsira da aminci ba. To shin me shi amfanin ma imani su akan haka, in dai haka ne, in har ba su yarda da abin da manzo ya daura sa kai ba, su yarda da jagorancin annabin ba? Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya sosan gaske da wannan tambaya. Insha Allah malam ya ji tambaya kuma Allah su yadda zai amsa. Muna godiya sosai.
Wa tashi lafiya.
To madalla, mun gode. To akan kalla, kafin dawo gare ku, inda ba ko kira ne shigo ba, akwai sako da yake cewa assalamu alaikum, ina gaida Sheikh Abdullah da malam. To yana cewa da mai gabatarwa, idan mutum musulmi ne mai aiki da Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to Annabi ya ce a bi Imam Ali da Ahlul Baiti, kin bin su kuma ai rashin daɗa. To da yake muna da kira kuma yanzu haka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ustaz, barka da ƙoƙari.
Yawa, mune muku barka da shigowa, da fata an tashi lafiya.
Ya hidima, ya ɗawainiya, ya gwagwarmaya, ya farin cikin gari?
Alhamdulillah, duka muna godiya ga Allah.
Ɗan na miƙa gaisuwa da jinjina da fatan Allah ya tabbatar da wilayar mu da Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Da amincin Allah.
Insha Allah. Ilahi.
Amin.
Barkatun waɗannan ranaku muna roƙon Allah ya ƙara ma jagoran mu lafiya da nisan kwana da istiqama, ya ƙara masa kariya ta musamman.
Amin.
Don isar Annabi Muhammad da ahlul baitin nubuwa, Allah ta'ala ya fitar da zukatan ƴan uwa, ya ƙara tabbatar da mu da ba mu.
Amin.
To da yake dai na sari program din ne kawai, to na kira dai na yi gaisuwa insha Allah, sai kuma mun sadu gobe Allah ya da.
To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske.
Insha Allah.
Sai dai ba mu ji sunan bakon namu ba.
Sani Ma'azu ke magana.
Aha, man Sani Ma'azu, ikon Allah. To
Yake nan ko za su ɗan ƙaro mana ƙarar.
Ko eh, lalle da yake murya can ƙasa muke jin ta. To insha Allah. Man Sani Ma'azu.
Masu kula da shirin su ɗan ƙaro mana.
Ɗan ƙaro mana volume ɗin ya zama muna ji sosai ba.
Sai mu wannan.
Sosai muna godiya sosan gaske man Sani Ma'azu. Allah ya karɓa addu'o'i. Madalla. To insha Allah.
To alhamdulillah. To wanda ba Allah da ya turo sako ya ƙarshe da yake cewa shine Ibrahim Zakari daga Abuja. To Malam Ibrahim Zakari, muna godiya sosan gaske. To yanzu haka muna da bako kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Malam, na godiya ƙwarai da samun ku.
Na'am, to masha Allah, masha Allah.
Ina son malam wallahi da ke suke mana wasi a nan, amma ina magana daga Ghana.
Eh, lalle ai da na ji muryar daga, wato daga Ghana ne, masha Allah. Ya sunan bakon namu?
To, sunana Abbas Sa'id.
To Malam Abbas Samin, na'am. Bismillah Malam Abbas, na'am, muna jin ka.
Sa'id, Sa'id.
Aho, Malam Abbas Sa'id, na'am.
Wallahi ina murna ƙwarai da samun ku, kuma ina jin daɗin abin da kuke faɗa, amma to Allah sai ku gafarce mu, an nuna mana kuma kada mu saurare ku. Ashe gaskiya na wani waje ne aka hana mu mu gani. To mu mun bi bayan fage sai muka ga abin ashe ba haka take ba.
Na'am.
Don Allah, don Annabi, ko me za a yi daga wurin yanzu ina son ta samun shi a wayata. Amma don Allah doki lamba na adibiya min abin da nake buƙata kenan.
To masha Allah. To Malam Abbas, kai ma din za mu so da Allah kai mana wani ƙoƙari. Na'am.
To.
Kana ji na, muna so kai mana ƙoƙari, akwai lambar WhatsApp. In dai kana yin WhatsApp ka turo lambar ta, kai sallama, ka bayyana ko kai waye, Malam Abbas Sa'id daga Ghana da sauran bukatun, insha Allah sai zama hanya mafi sauƙi. Na'am.
To ba laifi. Shi wannan number da shi nake WhatsApp shine akan WhatsApp dina.
Aha.
Ai dole sai ya turo da
To za mu so da yake lambobin suna zuwa da yawa, kuma yanzu kana sauka wani zai hau, da ka so samu shine kai din ka kira, ka turo, tunda akwai lambar WhatsApp ta da ka kira ta, ka turo sako ta WhatsApp din, daga nan kuma insha Allah sauran tattaunawa sai ta su biyo baya.
Wallahi na ji daɗi ƙwarai, amma Malam Abdallah, ina son ka batun ka ƙwarai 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 wallahi Malam Abdallah, amma ina da tambayoyi gare ka, ina son in yi maka tsakanina da kai don Allah da Annabi, ina buƙatar taimakon ka. Ko wasu abu ina kamata in sassake su, ka ji ko malam?
To ko in ba damuwa za ka faɗi lambar taka yanzu cikin gaggawa in sauri in rubuta.
To ba laifi.
Na'am.
In faɗo namban ku.
Eh, plus daga bara daga plus.
To ba laifi. Kada 024445.
Aha, 0
0245.
245 245.
5. 7274.
7274. Na'am.
15.
15.
To shike.
Ta cika?
Salamu alaikum.
0245 727415.
To masha Allah.
Eh, haka nan ne malam.
To masha Allah, to Allah muna godiya son gaske Malam Abbas Sa'id,
Wallahi na gode malam.
Insha Allah.
muna godiya in Allah ya yarda.
Gode ƙwarai.
Eh, zaka ji sako daga shi Malam Allah da muna godiya sosai.
Amin, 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 amin. Amin, amin, amin.
Allah saka da alheri.
Allah kiyaye ku duka ku baki dai, alhamdulillah.
Ilahi amin. To madalla, mun gode. Allah ba mu alheri, madalla, shukran.
Alhamdulillah. Amin, amin summa.
To masha Allah.
Na'am. Muna godiya sosan gaske. Akramakallah, ban sani ba ko za ku amsa, akwai dai saƙonni haka.
To babu laifi in ba kira ba.
Kuma akwai wani bawan Allah shi ma da yake cewa assalamu, ina ta al'ummar musulmi murnar ranar Gadir, sako daga Sani Gambo Gumel. Muna godiya. Akwai wanda ya ce malam ina tambaya kamar, sai kuma bai a karasa ba, muna fatan ainihin zai karasa tambayar tashi, ƙarshen lambar shi 4072. Akramakallah, akwai wanda ya tambaya cewa duk da kusan ban sani ba ko bai kai ga sauraron wannan ruwayar da kuke ƙoƙarin kawo ba, cewa a ɓangaren sunna din ma ko a ɗaya mahangan ma dai akwai ai ruwayoyin.
Wanda ya kira kenan.
Wanda ya kira.
Yauwa, dama abin da nake so na ce, saboda ya tambaya kamar guda biyu zuwa uku ne. Abu na farko, babu ita wannan ruwaya, shine muka ce a daman ai mu yanzu muna so mu ce a mu ɗin da kuke gani ba wai mun ƙayyade da cewa a'a wai sai waɗancan littattafan Bukhari, Muslim da sauransu. Babu dalili da ya ce dole a gurinsu za mu karɓi addini. Wasu malamai ne da suka zo suka iya ƙoƙarinsu Yauwa, a wasu akwai, ba muna cewa fa ba mu da buƙatar su, a mu ba haka muke so mu ce ba.
Allah saka musu da
Kamar yadda waɗannan suke, duk wata daraja da kaga an ba su, wasu mutane ne, wasu manzan Allah suka zo suka ba su wannan darajar. A ce shehun duk duniya, malamin duk duniya, duk wasu ne suka faɗa, ma anzalallahu biha min sultan. Ko sai muka ce to a wani ɓangaren ma akwai wasu malaman da suka kawo hadisan nan suka karɓo daga iyalan manzan Allah. Sai muka ce to bari mu karanta wa al'umma su ji saƙon gidan manzan Allah. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, cewa waɗannan ba a ji hadisan ba, an aka ƙibi da sauransu. Muka ce tun farko mun yi shimfiɗa, ba fa muna so mu ce wannan yaƙi ne tsakanin musulunci da kafirci ba, a'a, ba yaƙi ba ne. Sai muka ce fahimta ce guda biyu tun daga lokacin sahabbai ta faro har yau tana nan. Haka ne ko? Tun daga lokacin sahabbai fahimtar nan guda biyu ta taso har yau tana nan. Yanzu ka ajiye, shin an ji aka ƙibi, an ji aka yi waye, ni yanzu kai ka gane ko baka gane ba? Kafin ce ni ko wataƙila shi wancan kamar yadda wannan na yau bai gane ba, wataƙila na jiyan ma bai gane ba. Ni yanzu ba a kansu nake magana ba. Ni yanzu ina so in ce wannan ce fahimtar mu, amma zancen wasu sun gane suka ƙibi da sauransu, wannan hukunci yana gurin Allah ta'ala. Idan mutum da gaske bai gane din ba, wannan kuma Allah shi ya san yadda zai ce. In mutum ya gane din, shi yasa muka ce mas'alar ba muna cewa duk wanda bai gane abin da muka gane ba ko kuma kaza yana wuta, a abu haka muke so mu ce ba. Fahimta ce guda biyu ta faro tun daga lokacin sahabbai har zuwa yau. Sai muka ce to kana da ikon in ka fahimci abin da muke faɗa ka karɓa, in kuma ka fahimci akasinsa ka je ka yi abin da ka fahimta. Ba zan kafirta ba, ba za ka kafirta ni ba. Shine kawai abin da muke so mu ce. Haka ne ko?
Haka yake.
Yauwa.
Sannan kuma cewa da yake akwai ɗin ko babu.
Akwai hadisai gashi shi yanzu muka fara. Muka ce akwai wanda suka fara inkari kamar su Ibnu Taymiyya, akwai Ibnu Hazm al-Andalusi, ko shi ma ya so ya soki hadisin, amma dai muka ce to dan muka ɗauko na sama da shi Ibnu Taymiyya, kaga mun ga kuma amsar da al-Allamatul Albani ya bashi ko. Saboda haka wannan hadisi akwai shi a littattafai na Ahlus Sunna kuma na yana nan da yawa. Kuma sannan hadisin za mu ji yadda malamai suka ce wannan hadisin ba wai kawai sahihi ba ne, a'a, mutawatiri ne. Wani abu ma, Malam Jamilu, ban sani ba, akwai waɗanda suke cewa idan hadisi ya zama mutawatiri ko idan hadisi ya zama mutawatiri, me hukuncin wanda ya karyata mutawatiri? Bari mu ji maganar Ibnu Taymiyya a wani guri, Shekul Islam. A nan Shekul Islam a cikin Majmu'ul Fatawa na Shekul Islam Ibn Taymiyya, a cikin wannan littafi, a cikin juzu'i na 1 ko, yana ce a cikin shafi na 83 yana cewa: wa amma man ankara ma thabata bitawaturi wal ijma' fa huwa kafirun ba'da qiyamil hujjati. Ka ji magana Shekul Islam? Wai duk wanda ya yi inkarin abin da ya tabbata da tawaturi da ijma'i to kafiri ne ba'da qiyamil hujjati, bayan hujja ta tabbata wannan abin ya tabbata da hadisi mutawatiri ne ko kuma a'a da ijma'i ne. Wa sawa'un summiya hadha ma'ana, wannan ala ayi halin yana magana ne akan tawaturi ko cewa a gurin sa fa duk wanda ya inkarin mutawatiri kafiri ne. Kaga mu ko ba ma faɗa wannan kalma ko? Mu ba mu haka mu ba mu faɗi haka ba. Mu muna cewa ba shi kaɗai ba, Shekul Islam ana ɗauke mana wannan, wasu ma malaman sun faɗi, akwai wanda suka ce mafi ƙaranci a cewa mutum fasiki, suka ce duk wanda ya inkarin mutawatiri. Ka gani ko? Ana iya nuna mana wannan littafin Alfatawal Hindiya.
A gurguje, akramakallah.
Na'am, a wannan Alfatawal Hindiya a cikin juzu'i na 2.
To sai dai kuma yanzu haka muna da bako.
To babu laifi.
Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu ta yanke, na haka akramakallah sai ku karasa mana.
A cikin juzu'i na 2 na wannan littafi shi ma ya kawo yake cewa, kun ji abin da yake faɗa, cewa a cikin shafi na 286 yake cewa man ankara al-mutawatira faqad kafara. Kaga mu wannan ra'ayinsu ne, mu ban faɗi haka ba. Duk wanda ya inkarin mutawatiri to haƙiƙa ya kafirta. Wa man ankara al-mashhura yukaffaru inda al-ba'd. Wanda kuma ya inkarin hadisi mashhuri ko To ana kafirta shi a wajen wasu. Kaga wannan ra'ayinsu ne.
Ƙwarai.
Haka ne ko ba haka ba ne? Ina ga muku waɗannan wannan ra'ayinsu ne. To wannan hadisi ba waɗannan su kaɗai suka faɗa ba. A ɗauke mana wannan. Wannan fa ba shi kaɗai ya faɗi wannan ba, akwai wasu malaman da suka ce mafi ƙarancin abin da za yi a ce masa fasiki. Misali, a nuna mana wannan hadisi na risalatun fi raddi ala Rafida.
Minti ɗaya kan.
Wannan raddi yake wa Rafida. Na waye? Na wane ne? Na Muhammad ibn Abdul Wahhab, ko ta'alifu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ko an sani Muhammad dan Abdul Wahhab wanda ake dangana Wahabiya gare shi, ko?
Haka ne, a gurguje aka.
Yawa, abin da yake cewa ana a cikin shafi na 41, a cikin shafi na 41 cewa yake cewa, na'am, yake cewa wa man ankara zalika faqad ankara al-mutawatira. Wanda ya ƙaryata, yayi inkarin wancan abin da muka faɗa, to ya ƙaryata hadisi mutawatiri. Wa halu munkirihi, halin ko wanda ya ƙaryata yayi inkarin mutawatiri, ma'lumun, sananne ne. Aqallu maratibihi, mafi ƙarancin martabobinsa, an ya kuna fasikan, ya zama fasiki. Bal takunu salatuhu batilatan.
Ya subhanallah.
Sallar sama ta ɓace. Fa yub'ath yawmal qiyamati musliyan ko aw musalliyan bila tahara shar'iyya.
Masha Allah. Wai.
Wallahu alam. Za a tashe shi ranar kiyama musalliyan, yayi sallah ba tsarki. In kai sallah ba tsarki, akwai sallah?
Babu sallah.
Ba sallah.
Kenan. Eh, to insha Allah, akramakallah, ko ma muna nan Allah ya yarda.
Ba Insha Allah, babu gaggawa.
Bahasi ba ƙara ba.
Iya Abinda muka karanta muka kammala shikenan, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah, shukran.
Yawwa, insha Allah.
Allah saka da alheri. Masu kallon masu girma, saboda ƙurewar lokaci dole za mu yi ban kwana da ku a nan. Gobe ma za mu sake kasancewa tare da ku in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.